Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 247. A wannan karon za mu tattauna game da wasu manya-manyan kusakurai guda biyu wanda Isra'ila ta tafka a cikin yaƙinta da Hezbollah, kuma hakan ya bata tangarɗa mai girman gaske ya janyo mata manyan asarori. Waɗanne manyan kusakurai ne Isra'ila ta tafka? Ba wasu kusakurai ba ne ba sama da surutu tare da cika baki, wanda hakan ya fusata Hezbollah suka mayar da masa martani a aikace. Su sun yi magana a baki, yayin da su kuma Hezbollah suka yi martani na makami, wanda hakan yake nuna tsananin ƙarfin Hezbollah da yanda Hezbollah take ganin Isra'ila a tafin hannunta ba dan Amurka da ƙasashen Turai suna mara mata baya ba, kamar yadda sabon jagoran Hezbollah Na'im Qasim ya faɗa bayan kashe Hassan Nasrallah da ɗan kaɗan. Yin amfani da propaganda ko mu ce amfani da yaƙin baka yana ɗaya daga cikin salon da ƙasashen Turawan yamma ke bi. Haka zalika yarinyar su Isra'ila ita ma takan kwatanta wannan dabarar yaƙin. A wasu lokutan sukan fito su ayyana wata nasara da ba gaske bace ba, su nuna wani abu da ba haka yake ba, su ce sun gano sansanin wasu daga cikin abokan gabansu ko sun ci nasarar ƙwace makamansu. Kamar daga cikin ƙaryayyakin da suke, suna ɓoye irin asarorin da suka yi gami da wato ɗorawa maƙiya asarar da bata tabbata ba. A wani lokacin idan suka ji ba daɗi, kawai su ce sun kawo ƙarshen wannan yaƙi, sun ga bayan waɗannan mayaƙa a wannan wurin. Idan za mu iya tunawa, ya faru a tsakaninsu da dakarun Hamas a Khan Yunus. A lokacin da wuta ta wuta tsakaninsu da Hamas a Khan Yunus, sai Isra'ila suka sanar da sojojin Isra'ila suka fito suka shelanta cewa sun kawo ƙarshen Hamas a wato bataliyar Al-Qassam da ke Khan Yunus. Bayan sun faɗi haka ne, da ɗan ƙanƙanin lokaci bataliyar Al-Qassam suka ruwan rokoki akan biranen Isra'ila, wanda wannan amsa ce cewa suna nan. Ba da jima ba kuma ma 'yan sandan Hamas suka fito suka baje kolin su a yankuna na Khan Yunus da wasu sassa. Mun yi shiri akan wannan. Duka amsa ce ga Isra'ila na cewa waɗannan mayaka suna nan, ba wai ainihin ganin bayan su aka yi ba. Isra'ila ta ji ba daɗi ne a yankin, dan kada ta gudu a ce ta gudu, shi yasa ba za su iya shirin ta janyo sojoji ba, sai su ce wai sun kawo ƙarshen waɗannan mayaka a wannan yankin. Haka ce ta faru kuma ma a wasu yankuna na Rafa. Mun ga yadda Isra'ila ɗin take shelanta kawo ƙarshen mayaka, kuma ƙarshe abin ya ƙara caɓewa. To kuma ma dai a kudancin Lebanon tsakaninsu da kansa, duk da yake tarihin yana tafiya ne tare da juna na yaƙuƙuwan ɓangarorin guda biyu, ko ma a ce yaƙi ɗaya ne kamar da muka ambata muku a baya. Isra'ila ta yi kwatanta halin nata. Yoav Gallant ya fito ya yi magana kamar sulɓul da baka, inda ya ce mun kawo ƙarshen ko kuma mun lalata, mun kammala lalata jirage marasa matuƙa na Hezbollah. Ya yi wannan magana da ɗan ƙanƙanin lokaci Hezbollah suka yi ruwan rokoki a sassa daban-daban na Isra'ila, har da birnin Tel Aviv wanda ya haɗu da miyagun har-haren rokoki a jiya. Haka zalika wasu birane irin su Kiryat Shmona da sauransu waɗanda muka ambata muku sun sha ruwan wuta bayan maganganun Yoav Gallant. Haka zalika birnin Metula, shi ma birnin Metula ya sha ruwan wuta duk bayan Yoav Gallant ya yi waɗancan kalamai. Wannan amsa ce Hezbollah suka ba su cewa jirage marasa matuƙan su suna nan. Shi sa da suka tashi kai hare-haren sai suka haɗa da rokoki da jirage marasa matuƙa masu yawan adadi akan birane na Isra'ila, wanda hakan ya bai ga janyo Isra'ila asarar rayuka da yawa tare da raunata ainihin wato ko wasu, wanda ya haɗa da sojoji da fararen hula. Wannan ba abin da ya sha kuskure na farko kenan. Kuskure na biyu, sojojin Isra'ila su ne suka ƙaƙaba dokar ta ɓaci a ranar 30 ga watan Satumba a birnin Metula. Birnin Metula yana ɗaya daga cikin biranen da Isra'ila ta ƙwace daga wajen Falastinawa. Yana cikin biranen Isra'ila da ke arewaci na Isra'ila, kuma yake iyaka da wato a biranen Lebanon. Yana kan iyakar Lebanon. Tsakanin Metula da ƙasashen Lebanon tafiya ce kankanuwa, suna maƙwabtaka da wasu garuruwa na Lebanon. To a ranar 30 ga watan Satumba, lokacin da sojojin Isra'ila suke shirin yin kutsen kan tudu, sun ƙaƙaba dokar ta ɓaci a kan wannan birni. Saboda suna da masaniyar cewa idan suka kutsa cikin wannan birni, abin da zai biyo baya shine wato ko a ainihin wato za a sami hare-hare daga ɓangaren Hamas, a ɓangaren Hezbollah. Dole Hezbollah za su harba rokoki, babu inda za su yi martani sama da wannan birni da sauran birane da ke makwabtaka irin su Kiryat Shmona da sauransu. Tawakan ce ta sa suka ƙaƙaba wannan gari dokar ta ɓaci, suka taƙaita zirga-zirga, sojoji suka mamaye yankin, ya zama kamar gidan soji ta yadda za su iya ba da tsaro ga garin ko da Hezbollah sun harbo rokoki. To ana tafiya haka tun ranar 30 ga wata Ana tafiya haka sai da watan nan, ga watan September da ya gabata kenan, sai da wannan watan na Oktoba wanda ya zo ƙarshe yanzu yana 31 ga wata, a tsakiyar Oktoba sai Isra'ila suka shelanta cewa sun ga bayan Hezbollah. Suka ce sun ci nasarar rusa biranen da Hezbollah ke da mafaka a iyakar Lebanon, sun ci nasarar kakkaɓe su ko lalata makamansu, don haka sun sauƙaƙa dokar ta ɓaci a cikin wannan yanki, mutane su da su ci gaba da zirga-zirga. Kaga wannan gaggawa ce kawai suke yi, gaggawa ce tare da yaudarar kai. To bayan dawowarsu suna ci gaba da zirga-zirga, Hezbollah sun ci gaba da kai hare-hare. To bayan Yoav Gallant ya yi waccan magana, abin ya bi musu daɗi ba, Hezbollah suka sake ruwan wuta akan birnin Metula, yana cikin biranen da aka yi wa hari, wanda a gabanin haka wannan birni tun kusan lokacin da aka fara wannan yaƙi an samu kimanin mutum 2,500 da Isra'ila da kanta ta janye. Tun daga lokacin da aka fara yaƙin nan tsakaninsu da Hezbollah, wato tun daga shekarar ta gabata bayan harin 7 watan Oktoba, Isra'ila ta janye akalla farar hula mutane 2,500 waɗanda suke mazauna wannan yanki. To bayan abubuwa sun lafa ma, bayan abubuwa sun ɗan lafa, hare-haren sun yi sauƙi, da yawa an ba tallata musu yiwuwar su dawo gidajen su, suka ƙi dawowa. Sun ƙi yadda su dawo. Duk Isra'ila ta san da cewa wannan yanki ne mai barazana. Yanki ne da koda sun ce sun ga bayan Hezbollah yana cikin damuwa saboda yana dab da Lebanon. Da wata da haka suka yi kankan ba, suka yi waɗancan surutai, suka sake janye takunkumi, dokar ta ɓaci a cikin garin birnin. Sannan kuma Yoav Gallant ya fito waɗancan surutai. Bayan ya yi waɗancan surutai na cewa sun lalata jiragen marasa matuƙa na Hezbollah, sun ga bayan su, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Kai tsaye jiya sai gashi sun yi ruwan rokoki akan wannan birni, wanda yanzu haka an tafka asarori waɗanda Allah kaɗai san iyakarsu tsakanin asarar rayuka da asarar dukiyoyi. Daga cikin wato nasarorin da wato su Hezbollah suka yi a wannan hari da suka yi, an ce sun harba makamai masu linzami ne na motor shells akan wannan birni Metula. Makamai masu linzami guda biyu na motor shells, inda ɗaya daga cikin waɗannan makamai masu linzami ya faɗa akan wata cibiyar noma da ke cikin birnin na Metula, wanda ya kashe mutum bakwai. An ce huɗu daga cikin mutane bakwai ɗin ma 'yan ƙasar Thailand ne manoma, yayin da ɗayan sun ce ainihin wato Bayahude ne, biyun kuma ba ambace su ba. Banda wannan, duk da kyau suna taƙaice adadin ma a cikin mutum biyar. Haka zalika harin na Hezbollah ya haɗa da yankin Zaitun, wato wata gona ce mai suna gonar Zaitun da ke birnin Kibbutz. A wannan birni nan ma rokokin Hezbollah sun ritsa da sun ce ya ritsa da wata mata da ɗanta saurayi, dukansu sun sheƙa barzahu. To fa har-haren sun yawaita, wannan iya abin da suka iya faɗi kenan, banda gobara da ƙone-ƙone da suka yawaita a wannan birni. A halin da ake ciki, wannan birni na Metula yana cikin barazana kusan, ko mu ce matsala irin matsalar da suka jefa Gaza. Da kusan ba abin da kake iya gani a cikin birnin in ka shiga sama da sojojin da guraren da Hezbollah suka kai har-hare, sai kuma jefi-jefi na tsirarin mutane saboda tashin hankali da suke ciki. To bayan Isra'ila fa ta ga wannan har-hare ne a jiya, yau ɗin nan Juma'a da safen nan Isra'ila ta sake dawo da sanya dokar ta ɓaci gaba ɗaya, total lockdown a cikin wannan birni. Ta yadda an hana zirga-zirga a cikin birnin. Duka bayan Hezbollah sun musu ruwan kibau na wuta na makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a jiya, wanda hakan yake nuna gajiyawar Isra'ila da kuma yadda Hezbollah suke ganin su a tafin hannunsu. Wannan birni na Metula, tun lokacin da aka kafa ƙasar Isra'ila a 1948 ba a taɓa waye gari mutanen garin zaman garin ya mamaye su ba sai a wannan yaƙin. Sai a wannan karan a shekara ta 2023, a lokacin ne wato bala'iyar suke su aka fara kwashe mutanen garin da sunan gudun hijira. Kaga wannan yana nuna maka cewa fa harin 7 ga watan Oktoba mutanen nan sun shirya masa, da Hamas da Hezbollah sun shirya wa abin, kuma irin rokokin da suke fito da su da irin ƙarfin da suke karawa a cikin yaƙin yana nuna akasin abin da ake zato. An yi bacci, sun riga sun yi shiri, kuma shirin da suka yi dama na tunkarar duk irin kalubalen da za a bujiro musu da shi ne a yanzu. Da haka yanzu kaɗan aka gani, shi yasa Hezbollah suna alfaharin cewa kaɗan aka gani daga ikon su na yaƙi. To saboda haka sun rikita wannan birni na Metula, kamar da suka rikita birnin Kiryat Shmona. Halin da ake ciki, birnin Kiryat Shmona yana nema zama kwafaifa saboda miyagun hare-haren Hezbollah a ciki. Banda wasu sassa guda 25 da Hezbollah suka ba su wurin su tashi, kuma sun zartar da aikin soja a wajen. To kaga dole ne Isra'ila fa da Amurka su riƙa neman hanya da neman mafita ta za a tsagaita wuta. Wannan yana cikin dalilai kamar da muka gaya muku, domin aka ci gaba da tafiya haka za a yi faɗi ba girma, za a ji kunya, domin Hezbollah suna iya matsowa, za su iya matsowa, suna iya cin tazara su tashi mazauna arewacin Isra'ila. Saboda gudun haka ne ma a cikin sharɗan yarjejeniyar tsagaita wuta suke cewa suna so Hezbollah su janye daga kudancin Lebanon, su janye saboda ba sa so Hezbollah su ci tazara.
Kuma lissafi ya nuna aka ci gaba tafiya haka za su ci tazara ɗin. Wannan shine halin da ake ciki a wannan yanki. To banda haka kuma sai wato wasu yankuna. A safiyar yau ɗin nan dai Kiryat Shmona ya fuskanci hare-hare daban-daban a sassa da dama, an harba rokoki. Banda nan da ma wasu sassan guraren waɗanda daga bisani insha Allahu ta'ala a shiri na gaba a yau ɗin nan za mu sake ambatan muku irin waɗannan nasarori. Ya kamata mu leƙa Gaza mu ga me yake faruwa. Insha Allahu a shiri na gaba za mu sake koma Gaza mu ga irin jarumtar da ake yi a can, da irin bajintar da ake, da irin nasarori ko akasin haka da ake samu a cikin Gaza. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.